Wannan kuma a mafarkin da yake shine wannan mafarkin dabba, a mafarkin a kamar misali mutum ya ga yana saduwa da wata mace wadda bai sani ba, misali kuma ka kaddara wannan mata a ce ko ba a santa ba, ko mace ce wadda amma an santa amma gawa ce ta rasu. To idan mutum ya gan shi yana yi, a shi kuma wannan ne yake nufi? Shi ma wannan din zaka ga kamar abin tashin hankali ne mutum ya gan shi yana saduwa da mace wadda ta rasu. A shi ma wannan wani abu ya sa wa gaba yake son ya yiwu, kuma abin zai yiwu insha Allah. Eh, buƙata ce za ta biya insha Allah. A in kuma ɗan siyasa ne ko mai neman wani mukami a wata masarauta ko a wani mukami ko a wani guri, a insha Allahu rabbi, to wannan mukamin nasa zai samu insha Allah. In suna ma yake nema, sunan zai samu. Wannan shi ne. Amma idan har misali wannan macacciya mace gawa mutum ya gani mace yana saduwa da ita, so amma idan har ya zama misali a mace ce ya ga yana saduwa da ita mace amma wadda bai sani ba, amma kuma ka kaddara ta zama a sananniya ce ta wani yanki, misali kamar ya ɗan ga alamu ko wani alamar kamar ya so ya santa amma dai bai santa ba, a to shi wannan ana nuna zai samu wani alheri ne ta wani fuska daban. A wannan shi ne insha Allahu. A don haka shi wannan mafarki a yana nuna ba wani matsala insha Allahu. In kuma mutum ya ga kawai ya sadu da wata mace ne, a la'alla wannan ɗin kuma kai tsaye ya santa, to shi ma wannan wani alheri ya nufa, kuma insha Allahu rabbi a alherin zai sauka a wani gida daga cikin gidajen da yake buri insha Allahu. A to idan kuma a mutum ya ga shi wannan ba saduwar ba, a shi ba iya saduwar ba, ya kai ga ganin gaban ita matar da yake saduwar da ita, a shi kuma wannan idan har a misali mutum ne ya ga yana saduwa da wata mace gashi kuma yana kallon gabanta, to kai tsaye shi kuma wannan wasu munanan maganganu ne za a gaya masa, sai yi ƙoƙari ya zama ya yawaita addu'a, a kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. A wannan shi ne. A kuma har misali bai ga haka ɗin ba, a to wannan yana nuna wani alheri ne da zai same shi, zai kullo masa a insha Allahu. A in kuma misali mutum ya ga yana saduwa da mace amma ba musulma ba, a misali kun ga mace musulma alheri, to ita kuma idan mutum ya ga yana saduwa da mace wadda ba musulma ba, a shi kuma wannan a mafarkin abin da yake nuna masa, a zai samu dukiya ta ɓangaren wani mutum mai matsayi, amma kuma wannan mutumi a zai samu dukiya ta ɓangaren wani mutum mai matsayi a wanda yake da ɗaukaka mai girman gaske. A wannan shine, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya, sai dai na.